Assalamu alaikum abota sauraro. Kamar yadda kuka sani, a da Bashir Abdulaziz shine yake gabatar muku da littafin Ƙare Kukanka. A yau, ni su da zan ɗora akan wannan labari. Don haka, ku kasance tare da ni a wannan littafi, littafin Ƙare Kukanka kashi na 29. Na gode. To, idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya, an tsaya a daidai inda Ramlatul Auliya ta lura da Hibaila da halin da take ciki. Don haka, sai ta ji ta kamu da matuƙar tausayinta, bisa hakan ne ta dafa kafaɗarta, ta dube ta a cikin murmushi, ta yi mata nuni da ta kwantar da hankalinta, wannan ba komai ba ne. Hakan ne kuwa ya sa hankalinta ya kwanta, ta yi sauri ta share hawayenta, ta zuba ido tana kallon yadda Ramlatul Auliya take koyawa matan wannan ƙabila arnan daji alwala da sallah da kuma karatun suratul Fatiha da Falaki da Nasi. A wannan rana dai har magariba ta doso, kai mutanen wannan gari da waɗanda a da suka kasance arnan daji, sai gashi sauyin rayuwa ya zo musu dare ɗaya. Kai hatta shigar da suke yi ta tsiraici wadda al'aurarsu kaɗai suke rufewa da fatu ko da ganyaye, sai da Nasubul Ashman da Ramlatul Auliya suka nuna musu cewar ba daidai ba ne. Nan take suka koya musu yadda za su rinka rufe jikinsu gaba ɗaya, har ma aka shiga koya musu yadda za su ɗinka tufafi da fatocin dabbobi. Da yake jarumi Nusubul Ashman mutum ne ma'abocin hikima, sai gashi ma shi ma yana koyar da su yadda ake yin sauran sana'o'i kamar irin su jima, rini, saƙa da ƙira. Hatta su Gimbiya Ramlatul Auliya da su jarumi Muhsin sai da suka cika da tsananin mamaki irin wannan basira tasa. Al'amarin da ya janyo mutanen wannan gari suka ji sun ƙaunaci Nusubul Ashman kenan ainun, domin sun kasance sun san cewar ya tsamo su daga cikin duhun jahilci, kuma ya kawo musu ci gaba mai yawa a rana ɗaya wanda ba za su iya samunsa ba a cikin shekaru 100 ma masu zuwa, kuma haka ta sa sun daɗa yin imani da Allah matuƙa. Haka ɓangaren mata, Gimbiya Ramlatul Auliya da Kuyanga Hibaila suka yi ta koyar da su sana'o'i da sauran al'amuran rayuwa, hatta kalar abincin da suke dafawa mazajen sai da ya sauya, suka koya musu yadda ake sarrafa amfanin gona a yi abinci mai daɗin gaske da shi. Yayin da aka shafe sati 2 cir a cikin wannan hali, sai shakuwa da mutanen ta yi yawa ainihin da su jarumi Nusubul Ashman. Ya zama na cewa an sauya mutanen garin gaba ɗayansu sunayensu, an sa musu suna irin na musulunci, shi kansa sarkin nasu sunansa ya koma Hamza. A cikin fadawansa aka sami wani mai hazaƙar ɗaukar karatu da fahimtar addini, aka ba shi limanci a garin. Hatta littafin Alƙur'ani mai girma sai da Nusubul Ashman ya fassara musu shi a cikin yarensu, suka rubuta shi, aka ci gaba da koyar da mutane shi. Lokacin da Nusubul Ashman ya ga waɗannan mutane sun fahimci addini sosai a cikin ƙanƙanin lokaci, sai ya kamu da matuƙar farin ciki. Sarki Hamza yana da wata kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance, amma bata kama kafar Gimbiya Ramlatul Auliya kyawu ba, amma ta fi Kuyanga Hibaila nesa ba kusa ba. Kafin ta musulunta ana kiranta da suna Razisa, amma da ta karɓi musulunci sai sunanta ya koma Suhaila. Suhaila ta shaƙu ainun da Gimbiya Ramlatul Auliya fiye da sauran dukkan matan garin a cikin waɗannan kwanaki 14, domin dare da rana suna tare, babu abin da yake raba su, kwanan abincinsu ɗaya kuma himfiɗarsu ta barci ɗaya ita ma. Sau tari sai su shafe dare mai tsawo suna hira, inda Gimbiya Ramlatul Auliya ta ba ta labarin garinsu da dukkan labarinta, da ma dalilin da ya sa ta baro gida a dalilin kamuwa da son jarumi Muhsin. Amma sai gashi a lokaci guda kuma dare ɗaya soyayyarta ta koma kan jarumi Nusubul Ashman. Lokacin da Suhaila ta ji wannan labari sai ta yi ajiyar zuciya, kana ta dubi Gimbiya Ramlatul Auliya ta ce, ya ke ƙawata, haƙiƙa ban ga laifinki ba bisa yadda kika yi sauyin masoyi. Domin jarumi Nusubul Ashman shi ne irin saurayin da dukkan ya mace take mafarkin mallaka. Abu na farko shine ya kasance kyakkyawa mai kyawun surar jiki, gashi Allah ya ba shi ilimin da hikima, gashi mai gaskiya, haƙuri da amana. Duk macen da ta auri jarumi Nusubul Ashman ta gama morewa jin daɗin duniya, domin ba za ta taɓa samun namiji kamar sa ba, wanda zai kasance mai kula da jin ƙai ga matarsa. A rayuwata ban taɓa soyayya ba, kuma ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba da ya taɓa burge ni ba face shi. Ko da Suhaila ta zo daidai nan a zancenta, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta turɓune fuska, ta ji azababban kishi ya hige ta.
Don haka bata san sa'ad da ta daka wa Suhaila harara ba. Ta ce, "To me kike nufi kenan? Kina son ki gaya mini cewar ke ma yanzu kin kamu da son sa kenan?" Ko da jin wannan tambaya sai Suhaila ta buce da dariya ta ce, "Ina ni ina Nusubul Ashman. Ai sama ta riga ta yi wa yaro nisa, kuma babban goro sai magogin ƙarfe." Gimbiya Ramlatul Auliya ta tari numfashinta ta ce, "Duk babu wannan batu, domin kuwa yanzu ni ma ban fi ki komai ba. Kamar yadda ke 'yar sarki ce, idan takamata ni musulma ce, ke ma musulma ce, don haka ke ma kina da dukkan damar ta mallakar Nusubul Ashman. Amma ki sani cewa ni kaina har yanzu bai karɓi soyayya ta ba, kuma ban san matsayina ba a cikin zuciyarsa. Sai bayan mun koma birninmu mun kawai mahaifina ruwan Samsal Bahar, sannan ya yi alkawarin sanar da ni. Ina mai shawartar ki da ki gaggauta cire son Nusubul Ashman daga cikin zuciyarki idan har ma kin kamu da son sa, domin abin da kamar wuya kare da tallan tsire." Ko da jin wannan batu sai Suhaila ta yi murmushi ta ce, "Ai mu al'adar mata biyu ba sa son namiji ɗaya, domin abun kunya ne kuma abun gori har ƙarshen zuri'a." Ramlatul Auliya ta jinjina kai ta ce, "Amma ai musulunci ba haramun ba ne namiji ɗaya ya auri mata huɗu ma, saboda haka addini yana korar al'ada. Wannan al'ada taku bata dace ba, kin ga kenan yanzu ya kamata ku ajiye wannan tsohuwar al'ada taku." Suhaila ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, amma dai akan jarumi Nusubul Ashman ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai shiga tsakanina da shi." Gimbiya Ramlatul Auliya ta yi murmushi ta ce, "Haka dai kika ce, amma ai babu wanda ya san gobe sai Allah." Haka dai Gimbiya Ramlatul Auliya da Suhaila suka ci gaba da shira kamar yadda suka saba har dare ya raba, sannan suka yi barci. Kashe gari kuwa da safe su Nusubul Ashman suka yi shiri suka haɗa nasu inasu don barin garin. Ko da suka zo yin bankwana sai gaba ɗayan mutanen garin suka kama kuka saboda shaƙuwa, musamman Suhaila, domin ƙanƙame Gimbiya Ramlatul Auliya ta yi ta fashe da matsanancin kuka, har ma mahaifinta da mahaifiyarta sai da suka bata baki, amma ta ƙi ta saki Gimbiya Ramlatul Auliya, tana mai cewa, "Yanzu shi kenan, daga yau idan muka rabu ba zan sake ganin ki ba har abada." Wadda jin wannan batu sai sarauniya tausayinta ya turnuƙe Gimbiya Ramlatul Auliya har ita ma hawaye ya zubo mata. Ta yunƙura don ta janye jikinta daga cikin nata, amma sai Suhaila ta ƙara ƙanƙame ta da ƙarfi. Gimbiya Ramlatul Auliya ta ce, "Ya ke ƙawata, ki sani cewa rabuwa ba mutuwa ba ce. In dai muna raye bisa wannan doron ƙasa, na yi miki alƙawari cewar wata rana zan dawo nan domin na kawo miki ziyara ta musamman." Ko da jin haka sai Suhaila ta sake fashewa da kuka game da ƙara ƙanƙame jikin Gimbiya Ramlatul Auliya ta ce, "Ni kan ba zan iya jure rashin ganin ki ba har zuwa lokaci mai tsawo, don haka ina son ki ayarje mini na biyu ku mu tafi tare, in ya so na ƙara sauran rayuwata a can birnin ku." Kafin Suhaila ta gama rufe bakinta tuni Sarki Hamza ya daka mata tsawa yana mai cewa, "Babu inda zaki je, in kin manta ne cewar ke ce kaɗai ya a gare mu? Idan babu ke, ni da mahaifiyarki wa za mu kalla mu ji daɗi?" Sarki Hamza ya dubi matar tasa ya ce da ita ta ɓamɓare Suhaila daga jikin Ramlatul Auliya. Nan take ta bi umarninsa, amma sai ta kasa cire tan. Nan fa Sarki Hamza ya sake umartar waɗansu kuyanginsa su biyu su taimaka wa matar tasa, amma sai suka kasa domin Suhaila ta ƙara ƙanƙame Gimbiya Ramlatul Auliya da dukkan ƙarfinta tana ihu da kuka. Lokacin da jarumi Nusubul Ashman ya ga haka sai ya yi musu tsawa suka tsaya ga barin ɓamɓarewa jikinta. Kawai sai ya tako da ƙafarsa ya zo har gaban Suhaila kuma dab da ita yadda har suna iya jin numfashin juna. Ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Yaya ke ƙanwata, ki dubi girman Allah ki sake ta idan har ƙaunar da kike yi mana ta gaskiya ce." Kwarjin wannan batu sai jikin Suhaila ya yi sanyi, bata san sa'ad da ta saki jikin Gimbiya Ramlatul Auliya ba, har ta maida da Nusubul Ashman martanin murmushin da ya mata. Kuma ta sunkui da kanta ƙas cikin alamun tsananin kunya a lokacin da ta ji kibiyar sonsa ta soki ƙahon zuciyarta. Kawai sai ta koma gefe ɗaya ta tsaya, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Ita kuwa Gimbiya Ramlatul Auliya sai kishi ya daɗa kama ta saboda ta lura da irin kallon da Suhaila ta yi wa Nusubul Ashman game da murmushin da ta yi masa. Tabbas irin wanda ake yi wa abin bege ne da ƙauna. Nan dai Suhaila ta roƙi mahaifinta Sarki Hamza akan ya amince ta yi wa su Gimbiya Ramlatul Auliya Rakiya zuwa ƙarshen gari. Ba tare da gardamar komai ba kuwa sarki ya amince, amma sai ya haɗa ta da waɗansu amintattun dakarunsa su huɗu, ya ce su raka ta da zarar an zo ƙarshen gari su tabbatar da cewar sun dawo tare da ita. A wannan lokaci ne Sarki Hamza ya ƙaraso gaban jarumi Nusubul Ashman, idanunsa cike da ƙwalla, ya ce, ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa har mu shuɗe daga doron ƙasa 'ya'yanmu da jikokinmu ma ba za su manta da kai ba, domin ka zo mana da sabuwar rayuwa wacce ko a mafarki ba mu taɓa zaton samunta ba. Ba mu da wani abu wanda za mu iya saka maka da shi bisa abin da ka ba mu sai dai ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. A halin yanzu na sa an ɗebo gaba ɗayan dukiyar da ke cikin kogon can ta ɗanyen zinare da lu'ulu'u an ɗora a kan dawakai domin ka tafi da ita. Sannan kuma na ware maka bayi mata da maza guda ɗari ɗari a matsayin guziri zuwa ga inda za ka ƙarasa sauran rayuwarka. Lokacin da Nusubul Ashman ya ji wannan bushara sai ya girgiza kai ya ce, ya kai wannan sarki mai adalci da kawaici, kai sani cewa yau shekara ta 6 da baro birni na, kuma ban fito domin neman dukiya ba ko abin duniya, na fito ne kawai domin na yaɗa addini na. Alhamdulillahi, tunda na fito nake samun nasara a duk garin da na je, sai dai na fuskanci matsaloli da dama kuma na sha baƙar wahala a ƙasashe da yawa tamkar ma ba zan rayu ba, amma zuciyata bata taɓe ko sarewa ba. Fatana shine Allah ya karɓi raina a cikin tafarkin jaddada addinin Allah a doron ƙasa. Ka sa a mayar da dukkan wannan dukiya cikin baitul mali, ka gudanar da ita a cikin tsarin addinin musulunci ga mutanen kamar yadda Allah ya hukunta. Su ma waɗannan bayi da ka ware mini ka mai da su cikin bayinka, kuma ka zamo mai adalci a gare su, kada ka zalunce su. Abin da muke buƙata kawai daga gare ka shine guzurin ɗan abincin da za mu ci a kan hanya. Don ko da jin wannan batu sai kowa ya cika da mamaki a wajen saboda ganin yadda Nusubul Ashman bai damu da abin duniya ba. Nan take dai suka yi sallama, aka baiwa su Nusubul Ashman guzurin abinci isasshe, kuma aka haɗa Gimbiya Suhaila da dakarun mahaifinta mutum huɗu domin su yi musu rakiya zuwa ƙarshen gari. Nan fa suka kama hanya suka fice daga cikin ƙauyen gaba ɗaya, kamar haɗin baki sai gaba ɗaya mutanen garin suka fashe da kukan rabuwa. Ko da su jarumi Nusubul Ashman suka jiyo sautin kukan mutanen Sarki Hamza, sai su ma zukatan suka karaya, hatta jarumi Nusubul Ashman sai da hawaye zubo masa. Gimbiya Ramlatul Auliya kuwa da Hibaila kuka suka kama yi sosai. Suhaila na taya su, haka ma Zayyanu, amma jarumi Muhsin da Hashiwan idanunsa a bushe yake ramas. Haka dai su Nusubul Ashman suka ci gaba da wannan tafiya har aka iso ƙarshen gari. Bayan tafiya mai tsawo ta kusan sa'a guda, suka tsaya a gefen wani ƙaton rami mai tsananin zurfi da ba a iya hango ƙarshensa, kuma can ƙasar ramin duwatsu ne da kwazazzabai masu ɗauke da magudanan ruwa. A sannan ne kowa ya sauko daga kan dokinsa domin a yi sallamar ƙarshe da Gimbiya Suhaila ‘yar Sarki Hamza. Muhsin da Hashawan ma sai suka sauko da kan nasu dawakan, fuskokinsu cike da annuri, suka yi kamar za su yi bankwana ne da wannan dakaru da suka rako Suhaila. Cikin shammace Muhsin ya daka tsalle sama ya doki ƙirjin jarumi Nusubul Ashman da ƙafafunsa biyu kuma da dukkanin ƙarfinsa. Dama a lokacin Nusubul Ashman ya juya wannan rami baya kuma yana dab da shi, ai kuwa sai Nusubul Ashman ya yi sama ya faɗa cikin wannan rami mai tsananin zurfin tsiya yana mai ƙwalla karbara. Kash, mai sauraro, su dafa ya gaji, a nan zan dakata don jin ƙarihin wannan labari, mu haɗu da ku a kashi na gaba. Na gode, ni ne naku Suda, ka ganni ka sha labari, ka ji ni ka sha labari. Yawwa, ga wata sanarwa kafin na yi sallama da ku ya kuma abota sauraro na. Ina so dukkan waɗanda suke sauraron wannan tasha, idan har salon da nake amfani da shi ni Suda ya fi na Bashir Abdulaziz, sai kuwa rubuta ta hanyar saƙo ta akwatin sanya saƙo wato kwa comment, ku sanar da ni cewa salona ya fi. Idan kuma salon Bashir Abdulaziz ne ya fi nawa, shi ma sai ku bayyana. In ya so sai mu ga tsakanin ni da Bashir Abdulaziz wane ne zai ci gaba da karanto muku littattafan yaƙi a wannan tasha. Don haka ina jiran saƙonku, idan ba ni ba ne in tattare kayana na yi gaba.
Na gode. Ku huta lafiya.